Abin da yake muhimmi na mutuwa shine dukkan ɗan adam ba zai bar duniyan nan ba sai duk abin da Allah Ta'ala ya rubuta masa zai samu ya same shi. Duk abin da Allah Ta'ala ya ce za ka samu ko za ka yi ko za ka kai, wallahi al'azim ba za ka bar duniya ba sai ka samu, sai ka yi shi, kuma sai ka kai shi. Ko menene a rayuwa, ba mutumin da zai bar duniya ba tare da ya kai wannan mataki din ba. Ko me Allah Ta'ala ya rubuta cewa ɗan adam zai yi, wallahi sai ya yi. In abinci ne, ba za ka koma zuwa ga Allah ka bar ƙwayan shinkafan kaɗai da baka ci ba. Wannan shinkafa ƙwaya ɗayan sai ta ƙare. Idan ruwa ne Allah Ta'ala ya ce za ka sha lita 20,000, sai ka shanye wannan 20,000 ɗin gaba ɗayansa tukuna sai ka koma zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ba za ka tafi ka bar ruwa ɗigo ƙwaya ɗaya ba, wallahi ba zai yi ba. Ɗigo ɗaya da ka sani ya ɗiga haka a ce wai rabanka ne, ka rasu ka bar shi a duniya, wallahi ba zai yi ba. Idan kuma ka shanye wannan ɗigon ƙarshe, gashi ɗil ya ɗiga sai ya ƙare. Idan duk duniyan nan masoyanka ne, kuma kafi kowa gata a duniya, kafi kowa arziki da mulki, wallahi duk duniya ba mai sa maka ɗigon ruwa ɗaya shiga jikinka. Naka ya riga ya yi me? Ya ƙare. Ba za ka tafi ba sai abincin ya ƙare, ruwan ya ƙare, tufar da za ka sai ka sa kowace, ɗan da za ka haifa sai ka haifi kowanne, ko menene sai ka yi. Sannan in akwai naira taka da za ka samu, wallahi azim rai ba ta rasuwa sai wannan naira ka same ta. Kuma in ka shiga ɗakin ka ka ɓuya a ƙarƙashin gado kada naira ta zo, wallahi sai ta zo wajenka. Saboda me? Saboda abin da Allah ya kaddara wa rai ba ta rabuwa da shi. Shi yasa fiyayyen halitta as-sadiq al-masduq sallallahu alaihi wasallam yake mana wa'azi da wani hadisi akan mutuwa, yace: "Inna ruhal qudus nafatha fi ru'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha, fattaqullaha wa ajmilu fi talabi, wala yahmilannakum istibta'ur rizq ala an tatlabuhu fi ma'siyatillah, fa inna ma indallahi la yunalu illa bi ta'atihi." Wannan hadisi iya sahiha, hadisi ne na 2667. Manzon Allah tsira da aminci sabbata gare ke cewa a lokacin da mala'ika zo ya hura ran ɗan adam, aka hura maka rai ko aka hura mun ko aka hura masa ko aka hura mata, lan tamuta nafsun, babu rai da za ta rasu, hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha, sai arzikinta da ajalinta ya kare. Ko me Allah ya rubuta maka sai ya kare. In ya kare kuma ba za ka iya ɗaukan na wani ba. Ba zai yi ajalinka ya zo ba akwai ɗigon ruwan ɗanka da ya saura, saboda tausayi ya ɗiga maka shiga, ba zai shiga ba. Wannan ke faruwa, ka ga mutum ya kwanta jinya, idansa na buɗe, in an sa abinci ya dawo saboda abincinsa ya ƙare. Duk dabara abincin ba zai shiga ba. In an matsa ana tura zai ga ya amayo da shi take, sai ga ya fito saboda ba zai yi shiga jikin ba. Me dalilin? Nasa ya ƙare, to ba zai kuma ya ƙara ba. Ruwa haka a sa ruwan ya dawo, a yi a yi, ka buɗe maƙogwaron kana ganin ramin, amma wallahi ruwan ba zai shiga ba, ba zai taɓa yiwuwa shiga ba. A gama duk dabarar duniya ruwan zai dawo saboda mai ruwansa ya ƙare. Ba nan kaɗai ba, a kira nurse a ce a zo a sa masa drip, a zo ga jijiya ana gani, duk dabara da aka saka ruwan ba zai shiga jikin ba don ya ƙare. A ce a'a, barin kira oga, a kira oga asibitin ya gagara, a'a sai mun nemo CMD, a nemo CMD ko a nemo wani likita ya zo shi ma yi, ba zai iya yi ba. Ba wai ba su iya aikin ba ne, wannan ruwan ba nasa ba ne, nasa ya riga ya ƙare, so ba yadda suka iya da shi. Annabi ya ce sai arzikin mutum da ajalinsa ya ƙare. Ba mutumin da ya isa ya bar duniya arzikinsa bai ƙare ba. Ba zai yi ka da suka bar naira kaɗai a duniya ba. In kwa ta ƙare duk duniya ba mai baka kai aiki da ita. Haka ajali, adadin numfashin da za ka yi a duniya a rubuce ke a wurin Allah. Wannan numfashin idan duk duniya ta taru don ta ƙwace maka numfashi ɗaya, wallahi ba za ta iya ba. Sai me? Sai wannan numfashin ya ƙare. In ya ƙare kuma akwai mai ƙara maka? Babu. Babu wanda zai iya ƙara maka. To in ka san wannan, me zai baka tsoro a rayuwa? Me zai sa mutum ya damu da haram a rayuwarsa?
Me zai sa mutum ya ce sai ya ci haram a rayuwarsa? Me zai sa mutum ya riƙa jin tsoron zai mutu? Ba wanda ya sai canja maka ajalinka. In ka yi imani, kana da aƙida lafiyayya, don wani ya ce zan ga bayanka, wallahi ba abin da ya isa yi. Wallahi babu wanda isa ga bayanka. Lokacinka ne. Idan Allah ya kawo lokacin, dole sai ka tafi. In lokacin bai isa yi ba, saboda shi ba Allah ba ne. Duk duniya ba mutumin da ya sai rage maka numfashi ɗaya. In ku ajalinka ya yi, to ko da bai halakar da kai ba, to za ka tafi. Ai shine law sabara alqatilu lamatal maqtul. Inda mai kisa yayi haƙuri, da wanda za a kashe lokacin ya zai tafi da kansa. Ba mutumin da ya sai rage maka. Wani ya maka barazana, a'a sai na ga bayanka, a wurin aikinka ne, a'a kan kaza ne. Kwanta kai baccinka, kai azkar, ba abin da zai iya yi. Me yake faruwa? Iya abin da Allah ya rubuta ne yake faruwa. Suraka in ka fahimci addini, ba a maka barazana da za a hana ka kuɗi, ba a maka barazana da za a hana ka aikin yi, ba a maka barazana da za a hana ka appointment, ba a maka barazana da za a hana ka employment, ba a maka barazana da za a kashe ka. Duk wannan ba su da amfani, dan ba na mutum ba ne, na Allah ne. Wanda ko bai san wannan ba, to bai san addini ba. Allah ta'ala shi yake da control akan waɗannan. So da haka arzikinka da ajalinka a hannun Allah yake. Ɗan adam sababi ne. In ya ƙi miƙa maka, in naka ne, sai Allah ya kawo an miƙa maka. Ko shamuwa sai ta zo ta jefa a gidanka ta wuce. Saboda me? Saboda Allah ya rubuta maka. To in ka san wannan, me zai tada hankalinka? Babu wani abu na damuwa fa a rayuwar nan. Rayuwar tana da sauƙi. Duk abin da muke faruwa nan fa a rubuce yake, muƙaddari ne. To na me tada jijiyar wuya? Na me na damuwa? Na me na kaskantar da kai akan duniyan? Babu wani abun yi. Ka haƙura, ka kwantar da hankalinka, ka fuskanci rayuwa. Iya abin da Allah ya rubuta shi zai faru. Babu mai iya canja maka shi sai Allah ta'ala. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya.
Maɗaukakin sarki idan ya fushi baya hucewa. A'a, ma damar ba a kai ga ranar alkiyama ba, shikenan. Duk abin da kai wa Allah Maɗaukakin sarki, ka zo ka tuba, ka yadda da shi, ka yadda da ranar lahira, ka yi aiki nagari, Allah zai baka lada, ya yafe maka laifukanka. Sannan kar ka zauna cikin fargabar tsohon aikin da kai, kar kuma ka zama cikin damuwar cewa to ko Allah zai karɓa aikinka ko ba zai karɓa ba.